أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai yin karatu, idan za ka karatu a masallaci mana da karatu ka fita waje, ka fita waje. Yau 15 ga watan Ramadan, bayan hijira shekara 1444, yau 6 ga watan 4 shekara 2023. Yadda ikon Allah za mu ɗauki ayoyi guda biyu wanda suke magana, suke da alaƙa da girman Ka'aba, ɗakin Allah wanda yake Alka'batul Musharrafa a garin Makka Al-Mukarrama, da kuma magana akan aikin haji da fallasa da alaƙa aikin haji da kuma wannan gari mai albarka, da kuma alaƙar ɗakin Allah da kuma mas'ala da muke magana akan Yahudawa wacce muka ɗauka wajen kwanaki masu ɗimbin yawa. Yau za mu ƙarƙare akan wani matsala insha Allah. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا، للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت.
وضع للناس للذي ببكة مباركة. Tabbaci haƙiƙa, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lil ibada. Farkon ɗaki, gini, masallaci da aka kafa shi a ban ƙasa don mutane su bauta wa Allah a ciki shine wanda yake garin Bakka. Wato sai itikafi a cikinsa, sai sallah a cikinsa, sai ɗawafi a cikinsa, sai aikin haji a cikinsa. Bi Bakkata shine garin Makka, duk da cewa an samu saɓanin malamai akan tahdid Bakka wa Makka, amma dai mafiyan malamai sun ce garin Bakka shine Makka, kamar da za mu yi bayani akan me yasa a kira garin Bakka. Sannan aka siffanta wannan ɗaki bi Bakka mubarakan, mai albarka. Gari ne wanda duk wanda ya je tabbas za ga albarka nan a jikinsa, a lafazinsa, a mu'amalarsa. Allah ka ba mu ikon zuwa wannan gari. Wa hudan lil alamin, wannan gari shiriya ce ga mutanen duniya ga baki, alin nasi ajma'in, har wanda ba musulmi ba. Akwai turawan da suke aiki a wannan gari ba sa shiga iyakacin garin Makka. Akwai iyakaci da aka rubuta, hadha hududul haram, wannan shine iyakacin harami. Non-Muslims sai a musu aro sai su dama ko hagu, musulmi ne kadai zai shiga. To akwai baturen da wannan abin yake damunsa, yake man susa a cikin zuciyarsa, yana so shiga ɗakin Allah ya gani, sai dai gani a kyamara ko ya gani a TV, amma ya je da jikinsa ya gani, sai aka ce sai ya musulunta. Sikiret ɗin shiga da makullin shiga wannan gida da aka hana ga shiga shine musulunci. Ya ce in yi musulunta za a bashi da aka ce in ka musulunta za a baka dama. Bawan Allah nan ya musulunta, ya shiga ɗakin nan, aka ce da kuka ya shiga, da kuka ya shiga ɗakin Allah. Da yake aka kai shi ya yi wanka, aka sa masa ihrami mala. Yace sai ji shi kamar a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai gane addinin mushan da suke alfahari da shi addini ne na wasan koko, drama ce a ciki, fim ne kawai, yan Hollywood ne da Nollywood da Kannywood, kawai abin da ake kenan. A zo a haɗu, a sa kayayyaki, a kiɗe-kiɗe, a waƙe-waƙe, an gama. Amma addinin da zai taɓa ƙwaƙwalwarka da zuciyarka da hantarka da jininka da ƙashinka, ka ji ƙwaƙwalwarka tana motsawa, ƙafarka tana ba da amsa, sai addinin Musulunci. Ka jikinka yana kyarma, zuciyarka tana bugawa, alama ce wannan abin shine hakika. Abin da ya taɓa zuciyarka shine addinin Musulunci.
To wannan gari hudan ne, shari'a ce, lil alamin gaba kiɗa. Fihi, a cikin wannan gari na Bakka, wurin Makka, ayatun, akwai ayoya masu ɗimbin yawa, ay alamatun wa dalalat, bayyinat ay wadihat satihat, wato a fili a bayyane, ba a buƙatar na ce a'a wani ce sai mun bayani, da kaina zan yadda. A fili, in ma ido ya gani ko kunne ya ji ko kuma jiki ya taba. To wannan ayoyi bayyinat duk sun taɓo abubuwan na hawasul khamsa guda biyar, five senses da muke da su. Ido zai gani, sannan hannu zai taba, sannan jikinka zai baka. Lalle wannan na hakika ne, ayoyin daga wajen Allah, ayoyin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ayoyin da suka tabbatar cewa lalle Allah ya koda Annabi Ibrahim alaihi salam da ma'aiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ce Maqamu Ibrahim. Malamai sun samu saɓani wajen irabin wannan guri. Suka ce ayatun bayyinat, Maqamu Ibrahim badal, wato badal ne a maimakon ayatun bayyinat. Wani suka ce a'a, Maqamu Ibrahim khas, ayatun bayyinat am, wato zikr khas ba'da al'am li ahammiyati. A cikin ɗakin Allah akwai ayoya masu ɗimbin yawa na sanin Allah, na sanin girman Ubangiji, min sha'airillah. Amma mafi girma wanda za ka gan shi na hakika shine mai Maqamu Ibrahim. So da wannan guri wani dutse ne Maqamu Ibrahim, wannan na Ibrahim yake hawa kansa yake ɗora tubali na ginin Ka'aba. Lokacin da ginin ya yi sama sai ya hau shi ya yi ɗage, sannan ya ɗora kan tubali. To saboda shi annabin Allah ne, sai Allah ya sa ƙafarsa babu takalmi, sai aka ga alamar ƙafarsa akan dutsen. Shekara da shekaru, shekara fiye da 3000, aka samu ƙafa Annabi Ibrahim, har yanzu gurin nan. Amma sai dai yanzu in ka duba ba za ka gani ba. Yanzu wani abu za ka gani a cikin gilas mai wata ƙafa kamar zinariya ba zinariya ba, sannan an shashafe ta, an mata alamar ƙafa kamar takalmi ko ƙafa ba guda biyu. Wannan ba shi na asalin ba, na asalin na ƙarƙashi. So da wasu inda za a ba su sai ya yi kundin bala ya fasa wajen, ya ɗauko dutsen ƙafa Annabi Ibrahim ya samu tabaruki. Wani ya kai shi gida ya dinga bauta masa kenan, ƙafa annabi guda, subhanallah, kaji inda imani yake. Ko kuma biyan buƙata ya dinga shafa ya neman biyan buƙata da wajen. To sai Allah ya sa aka rufe wajen nan yadda ba wanda zai zo ɗauke shi. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan guri, alharam alladhi hawla albayt, wato iyakacin boundary na haram kenan, bi hududihi alma'rufa, da boundaries ɗinsa wanda aka sani. Kamar yanzu idan kace garin Kano muna da Badala, akwai tsohuwar Kano. Ina ce iyakacin tsohuwar Kano? Cikin Badalarta. In ka fito daga cikin garin Badala, ka fito daga cikin Kano a da. To don kana so ka iyakance Kano ta da, sai ka ce Badala. To haka boundary na ɗakin Allah na Makka akwai boundaries ɗinsa wanda an san su, 'yan garin Makka sun sani. Nan baƙo ya zo shi ma za a nuna masa. To duk wanda ya shiga wannan iyakaci na boundary, kana aminan, ya samu aminci. Za mu zo mu bayani wa irin aminci ne da mutum zai samu. Kuma za mu ga mutum yanzu akwai mutumin da zai je bai samu aminci ba, akwai mutumin zai je samu alheri, akwai wanda zai je a masa sata. Mun san lokacin da a wata unguwa, ba suna faɗi sunan unguwar ba, a garin nan ake horon manya-manyan 'yan sane wanda suka kware wajen sata, ake biya musu kuɗin aikin haji su je aikin haji su dinga yin sane ga alhazanmu. Ba 'yan Najeriya kawai ba, da fararen da dogayen da gajejerun da duk. Sai mutum ya zo ɗan kuɗinsa cus yana ɗawafi, kan ya fito sai fito ba komai. To an yi da yawa, an yi da yawa, kuma hukumar Saudiya ta kakkama. To amma alhamdulillah irin wa'annan mutane yanzu babu su a Kano. Da addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa duk in ma sun shirya, in ma kuma sun tashi. Saboda da unguwar tana nan ana faɗarta. Allah ya gyara mana wannan gari. To shin idan mutum ya shiga wannan gari wani abu mara kyau bai same shi ba? Zai iya samun sa, amma za mu je yadda malamai suka faɗa da suka fassara. Sai ce walillahi ala nasi hajjul bait. Lallai Allah ya ɗora wa mutane tafiya ta musamman zuwa ɗakin Allah, ziyara ta musamman zuwa ɗakin Allah, shine alhajj. Ba za ka iya cewa ba ka ce na tafi Kaduna ba, a je ila Kaduna. Sai dai idan tafiyar tana da alaƙa da wani abu na nusuki ko ibada ko abu mai muhimmanci wanda ya tsallake ta ɗan adam. Hisa kalmar hajj za a ga ba amfani da sai a addinai. In ka je ba kawai za ka ga kayan ci gaban gari ba ne, za a ga masana'antu, za a ga kasuwanni, a'a, addini ne kai ka.
Kisa ce hijjul bait, wato ziyarar ɗaki, ɗakin Allah, albait, baitin nan da aka san shi. Man istata ilaihi sabila, Allah ya ɗaura ɗan adam ne ga mutumin da ya sami iko. Ikon nan sabilan, zamu ji sabilan, wato tariqan, ya samu hanyar zuwa ko kuma ya samu kudura, iko ta zuwa wannan guri, to lallai shine sabilan da malamai suka yi amfani a kai. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce wannan al'amari, ya samu dama, ya sami iko, ya samu hanyar zuwa, ya fasa ya ƙi zuwa, to fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. A sani fa lallai Allah tabbaci hakika wato ghaniyun ne, mawadaci ne gabarin mutane. Allah baya buƙatar sallaka, baya buƙatar azuminka, baya buƙatar zuwa aikin hajjinka. Allah mawadaci ne. Ka je ko baka je baka cuci Allah da komai ba, amma Allah ya ce ka je ne dan abin ya amfane ka. Wannan shine ayoyin da zamu ɗauka a yau, ayoyi guda biyu insha Allah. Allah ka ba mu ikon fahimtar su da kuma aiki da su. Fadin tabaraka wa ta'ala: inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka. Wannan aya tana nufin cewa lalle alka'abatu almusharrafatu, Ka'aba mai sharafi, mai daraja, shine farkon gini da Allah tabaraka wa ta'ala yasa aka gina shi a duniya ga baki ɗaya dan a bauta masa. Wannan aya ta tabbatar. Sannan hadisin Abi Dharr wanda ke cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 3425, da Sahih Muslim, hadisi mai lamba 520, sun tabbatar da haka, inda Abu Dharr yake cewa: qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal? Wani masallaci ne aka fara gina shi, aka fara kafa shi a ban ƙasa ko a duniya gabaki ɗaya? Qala, sai sallam ce: al masjidul haram, masallacin ɗakin Allah wanda ke garin Makka. Qultu thumma ay? Sai ce sai wanne? Qala al masjidul aqsa, ake masallacin Aqsa, wanda da jiya da shekaran jiya sojojin Isra'ila suka dinga shiga suna harba tear gas, suna harbin masu sallah, masu itikafi a wannan masallaci. Suna amfani da bullet na roba suna harbin masu sallah ciki, suna raraka su, sun zo da tsimingiya da bulala suna zane su, wato kaman tamore ake ko hucewa suke. Irin rikicin da ake a ƙasarsu, wanda mutanen sun ƙi wa Netanyahu abin da yake so, sun ƙi yadda da shi, shine tura ake hucewa akan musulmi a cikin Baitul Maqdis. To lallai muna kira da babban murya zuwa ga na farko Larabawa, su suke da alaka da su. Na ji an ce daular Saudiya ta yi magana, amma an ce Imarat ba ta yi ba. Imarat ita ce daula mafi ƙarfi bacin Misira wanda suke da alaka da Isra'ila. Jordan suna da alaka da Isra'ila. Sannan Maghrib, Morocco suna da alaka da Isra'ila. Mauritania ma haka. Amma Saudiya babu, Kuwait babu, Bahrain babu, Yaman babu, Iran babu, Iraq babu. To amma yanzu abinda Iranawa suke yi na bawa Isra'ila tsoro da yin makamai yana ba su shakka cewa ko da an samu sulhu, abin ba zai musu daɗi ba. To lallai muna kira da ban murya wa'annan ƙasashe, sawa'un sun ji mu ko ba su ji mu ba, su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Idan Amerika tana kiransu wato sai alaƙa da Isra'ila, to a sa sharaɗi. Wannan mulkin mallaka ya kamata a ƙare shi, a daina yaƙin Falastinawa, a ba Falastinawa 'yancinsu. Wa'inda suka fita daga cikin Falastinawa suka koma garin Lebanon suna nan a zaune, wasu a Syria, wasu a Misira, wasu a ƙasashe daban-daban, wasu a Turai, duk a ba su ikon dawowa ƙasarsu ce Falastinawa. Kuma Isra'ilan ku zauna a gurinku. Kudus ya zama gari ne na kowa. Baitul Maqdis ba matsala, na addinai guda uku ne. Babu laifi in za ku yi addinin ku, a baku lokacin za ku yi addinin ku, amma kada a wulaƙanta wannan masallaci, kada a zubar da ƙazanta a wannan masallaci, a wulaƙanta tsarin addinin musulunci. Saboda a bisa wannan hadisi da muke karantawa, wato Masjid Al-Aqsa shine masallaci na biyu da aka kafa a ban ƙasa. Na tambaye shi shekaru ne tsakaninsu, yace shekaru 40. Haka lallai wannan hadisi ya tabbatar cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka. Zamu ga Ibn Kathir a cikin irin wannan bayani ya kawo maganan malamai, lillazi bi Bakkata mubaraka, me ake nufi da wannan? Wani suka ce Bakka min asma'i Makka, daga cikin sunan Makka shine Bakka. Sannan wasu malamai suka ce summiyat bidhalika li'annaha tadukku anaq adh-dhalamati wal jababira. An kira sunan Bakka ko Makka da suna Bakka saboda tana kwankwasar, tana ruguza, tana dukan wuyan Azzaluman mutane da kuma masu jabberanci. Sau da gari ne a yanzu duk wani sarki da ya kasaita, kowane ne shi, in dai zai zo ya aikin hajji ko umra, to fa sai ya sa ihramin nan fa, sai ya sa ihramin nan. In zai sa ihramin shadda ruwansa, in zai sa ihrami mai na alhariri ruwansa, ya san cewa dai alhariri haramun ne namiji ya sa. Amma ya sa farin nan, ba zai sa kala bai sa necktie ko dogon riga ya zo ya dawafi ba a karɓa. Sai ya bi tsarin musulunci. Ka garin Makka yaran kwafa shi. Sannan kuma ba zai shiga garin Makka ba, shigarsa ta farko sai da tawaf na ziyara, tawaful qudum, dole sai ya wannan tawaf, ya sallama garin Makka. In zo ɗakin Allah ba raka'a biyu zai ba, dawafi zai yi, shi a maimakon tahiyatul masjid. A ko ina in zaka zauna a masallatanmu zaka yi raka'a guda biyu, amma ɗakin Allah dawafi zaka yi. Sannan dole sai ya bi tsarin dawafin nan, zai shi guda bakwai, ya fara daga Hajar al-Aswad, sannan ya zo ya sha ruwan Zamzam, ya zo ya hau Safa da Marwa, ya fara daga Safa ya ƙaye da Marwa guda bakwai. Haka wannan umara ya ta kawo shi ɗakin Allah ya ran ƙofar da shi. Kawai da za mu zo mu ji sharaɗan zama a Makka, ba za ka cire bishiyoyi ba ko ciyayi ka sassare ciyayi ko ka ga ƙaya ka cire ta, ba farauta a ciki, ba za ka ga zomo ba ka raraka shi ya fita a guje. Yasa malamai suka ce haramun ne ka ga zomo a cikin hududun harami ka raraka shi, idan ya fita boundary sai ka kama shi, haramun ne wannan. Sai dai ka je bayan hududun harami, idan ka ga ɓeran ko zoman ko gafiyar sai ka kama. Bai halatta ba ka ga tattabaru na harami wanda suke rayuwa a cikin harami, sai ka je bayan boda harami iyakaci sai ka sanya musu ruwa mai sukari, kwanduna mai sukari mai daɗi, kai musu gada zare, ka sa musu tarko ka kama su. Bai halatta ba. To da asalin su na ina ne? Na cikin harami ne. To an ce an Maka suna yi, Allah shirye su. Sai su zo bayan boda harami su kawo ruwa mai sukari mai daɗi, su din kakkama wannan 'yan shila da tabaru masu lafiya, masu ƙara lafiyar mutum. Na'am, akwai albarka a cikinsu. To amma bai halatta ka ci ba saboda na Makka ne, ɗakin Allah ne. Saraka wasu malamai suka ce game da wannan garin Makka, wasu suka ce an kira shi suna Bakka li'annan nasa yatabakawna fiha ay yazdahimuna, mutane suna cincirundo a garin Makka, kisa aka ba wannan gari da wannan suna. Imam Qatada ya faɗi wannan, yace inna Allaha bakka biha nas jami'an, hakika Allah wato ya rarraba mutane a wannan gari, yake cewa fa yusalli nisa amama rijali wala yaf'alu dhalika bi baladin ghayriha. A Makka ne kadai za ga mace ta sallah gaban namiji. Ba inda za ka yi sallah a duniya irin wannan a ce sallar ta karɓu sai a ɗakin Allah. Wannan ruwaya ce ta Qatada. Wasu malamai suka ce ruwaya ta Ibn Abbas yake cewa Makka, wato asalin Makka ko iyakacin Makka min al-Fajj ila Tan'im. At-Tan'im shine masjid Aisha, inda aka gina masallacin na Aisha, wanda yanzu idan kana garin Makka kana so kai umara za ka yi zuwa Tan'im, mutum da kharij hudud al-haram ne, ka ɗauko wato ihramin ka ka zo wannan gari mai albarka. Qawluhu ta'ala mubarakan, mai albarka. Daga jin albarka Bahaushe ya ɗauki kalmar, ya ɗauke ta, ya fahimce ta, ya ce aje albarka, albarka ce. Idan ka je ƙasar Larabawa, musamman Maka da Madina, ka sai kaya, sai ka ji Bahaushe wata larabci ba za ta saya, sai a ga mata kunda bata gane, ya ce albarka, albarka, albarka. Sai shi ma mai sayarwa sai ya gane rangwame take buƙata, sai ya ƙasa ƙasa da kuɗinsa. Kalli in ta ce masa albarka, wallahi sai ganta hajja ce, ya hajji, ya hajji Nijeri, masha Allah. Sai ta ce albarka, sai ƙasa ƙasa, sai rage mata, ya mata rangwame. To da albarkar garin. Haga wannan gari ne mai albarka. Malamai suke cewa ana faɗan albarka ne duk garin da yake da numu, izdihar wazdiyad, garin da yake karuwa da jama'a gari ne mai albarka. Garin da ke karuwa da arziki gari ne mai albarka. Sannan ana faɗa wannan kalma mai albarka duk inda aka samu alkhairi ya tabbatu. Garin Maka akwai alkhairi, akwai alkhairi. Za ga mutanen mu suna zuwa, ana musu biza, ana musu iqama, suna aiki, suna aiko da alheri da ihsani gida. Nan da nan sai ka ga in ƙauye suka turo, sai ka gidan ƙauye nan an baje ginin ƙasan nan, an yi bulo da bulo.
Me yake faruwa ne? Ai wane ne ya aiko da alheri daga Makka. Allahu akbar, Allahu akbar. A tamanna mana. Can ya aiko da irin rigar nan tashi kafiya na ci ta Balarabe, ta ci ta mutu, ya turo da hula da dogon riga da masha Allah, alheri ya zo. To balantana ko mai jari, mai kuɗi, sau nawa ake zuwa ake san kayayyaki ake kawo su nan tun kan a buɗe Dubai. Da ba dan Dubai ta ƙwace kasuwancin ba, amma an sha zuwa a so kayayyaki daga Jidda, daga Makka da Madina, a turo su ko a samu albarka. Idan ana so a yi magana akan albarkar da take garin Makka, akwai albarkar da ni da ku ba mu sani ba, ba malamin da ya sani, Allah ya ɓoye. Akwai albarkar da kuma za mu gansu a fili wanda malamai sun sani. Akwai albarkar da kuma duk mutanen gari za su haɗu a kai, tabbas akwai albarka a wannan gari. Wanda ya je za ga alhaji ya je da ɗan guzurinsa, guzurinsa bai kai kawo ba, zai ba da riyal da nusfu riyal ko riyal 1, rabin kaza ko kaza gida huɗu a raba ta, ya ɗauki ɓangare ɗaya ci, da tuwo guda ɗaya ko malmala ɗaya ko biyu. Na mutanen wanda suke yi, za ka kasa gane shinkafa ce ko ba shinkafa, shinkafa ce aka ta da gari ko garin ne kaɗai babu shinkafar. Sannan har da fura, fura da nono, suna da gero, sai a gyara geron nan a daka shi malam, a haɗa shi da nono mai kyau, nono mara'i mai daɗi. Dan nake ganin wani ɗan Makka ne yake yin fura pure in ta Najeriya, amma da laban yogurt na mara'i na Saudiya, amma farar dakan Najeriya ne, da yaji yaji zaga da citta a ciki mai ƙanshi. To da garin babu gero, ba ruwan sama. To za ga mutum da zai rayu a garin, dan fawake nan, fruits nan, mutum zai siya, zai ci ayaba, zai ci tufaha, zai ci inibi a kullum ya ga dama, musamman in mutum na sana'a. Kuma ba za a ba shi tsoro da kaza ba. A nan garin ne za a baka tsoro da kaji. Kai ka ga mai tukuba malam ya sa wasu murɗan murɗan kaji suna harara, kana hararar su, ka ce matso mana, ka ce an ƙi. To shi za ka je a cinye kuɗinka. Amma ka kuwa nan da nan za ka je ka saya malam. Albarka. Ga kifi, garin nan sahara ce, amma akwai kifi kala kala. Idan da kuɗi ka zo, akwai wuraren masu kuɗi. In wajen talaka ne, akwai abincin talaka. To ha gari ne mai albarka. A gurguje, daga cikin albarka wannan gari, mudha'afatu thawab, ana ninninka lada. Duk mutumin da ya salla a ɗakin Allah za a bashi 100,000 ajr, wato lada 100,000, afdalu mimma siwa. Za a ninninka wani lada fiye da yadda mutum ya salla a wani gurin. Sallah a Makka daidai da mutum ya salla a Kano ko a Delhi ko a New York ko Hong Kong, sallah sau 100,000. Haka za a daɗe ana yi. Kuma ana nufin sallar fa da aka karɓa, ba sallar da ba a karɓa ba a magana ta, wacce aka karɓa ake magana. Shin za a baka ita sau 100,000? Haka mai karasa ka tara kuɗi ka tafi umaran nan, ka je ka sati ɗaya ka dawo, duk sallah ka same ta a cikin boundary na harami a ɗakin Allah. Me ka rasa? Kana zuwa ka tadda mala'ikan mutuwa, ku tafi, ka sauke, ka san ladan da ka aika, insha Allah, Allah ya karɓi ayyukan. Sannan har ila yau daga cikin wannan ayyuka akwai lada mai girma na mutanen da suke dawafi, wanda Allah ya ware na masu dawafi da masu yin umra, Allah ne kai san ladan. Sannan har ila yau shan ruwan Zamzam, wanda ba inda aka samu ruwan Zamzam sai a wannan gari, a wannan ɗakin Allah, a nan Zamzam yake. Ta'amu tu'min, wato shi ruwan Zamzam kansa abinci ne, abinci ne. Malamai suka ce mahaifiyar Annabi Ismail ta rayu da ruwan Zamzam lokacin da dabinin sai kare da ruwan sai kare, sun sha ruwan Zamzam sun rayu ba abinci. Yana salam ke cewa ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, kuma maganin cuta ne. In dai kana son kana shan ma'u Zamzam na hakika pure din, insha Allah da niyyar da ka sha ma'u Zamzam lima shuriba la, abin da ka sha dan shi Allah zai amsa maka. In ka sha ruwan Zamzam gashi nan a iya nan kyam akwai shi, ka je ka siya. Allah sa na hakikan ne ba na ƙarya ba, kuma mutanen mu za su yi Allah shirye su. To amma in dai ka samu na hakikan da niyyar ilimi, za ka samu ilimi. Da niyyar Allah baka arziki ya maka budi, Allah zai maka. Da niyyar fatahi na fahimtar karatu, Allah zai maka. Wata cuta take damunka, da niyyar wannan abun, insha Allah Allah zai amsa maka.
Sannan daga cikin wannan albarka da ake samu a wannan gari, addu'a Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya yi addu'a Allah ya sanya albarka a wannan gari. Faɗin tabaraka wa ta'ala hudan lil alamin. Wannan gari na Makka shiriya ce ga mutanen duniya gabaki ɗaya. A cikin wannan gari har ila yau akwai hujjoja da ayoyi wanda mutum zai san cewa lallai Allah shine ya halitta. Ba garin da zaka je jikinka yana makyarkata, zuciyarka tana bugawa, ka san an zo wajen, ka san an zo wajen, wajen na hakika. Aka ce da wani bai rabe shigo ɗakin Allah wannan, ka ce a baka je gidansa ba ya kama ka, banta ka ji ɗakinsa, kana garinka ya turo mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranka, balantana kun ka je ɗakinsa ai sai ya kama ka. Kaga shi ma san nan ne asali, nan ne asali. To duk mutumin da zai je ɗakin Allah bai ji ya gezo, bai ji ƙarin imani ba, bai ji da wata daraja tare da shi ba, to hakika ya duba imaninsa. Hudan lil alamin, huda shirya ga mutane. Sau da nan ce alƙibla musulmi, duk mutumin da zai kalli wani waje daban ba alƙibla ba, sallarsa ba ta karɓu ba, ba shi da sallah. Sannan gurin santa ce take unifying ɗin al'ummar musulmi gaba ki ɗaya. In ka je aikin hajji malam za a ƙara imani, mutane kala kala sun zo wannan guri, Allah ɗaya suke bautawa, alƙibla ɗaya suke kallo, sun ɗauki shirya daga wajen annabi guda ɗaya sallam, littafi ɗaya suka dogara da shi shine alƙur'ani. Ba wani addini mai irin wannan darajar. To Allah kai ka garin Makka malam, ba dan neman duniya ba, dan neman samun falala ta Ubangiji Allah ka ba mu. Sannan wani suka ce hudan lil alamin shine jiha ta fuskanta wacce ake sallah a cikinta. Fadin sa fihi ayatun bayyinat, malamai sun magana akan ayat albayyinat game da wannan. Wani suka ce dalalatun zahira, wato ayoyi ne a bayyane, annahu min bina'i Ibrahim, cewa lalle Ka'aba Annabi Ibrahim ne gina wannan guri. Wa anna Allah azzamahu wa sharrafa, cewa Allah ya girmama wannan daki kuma ya ba shi sharafi da daraja. Guri ne mai albarka, mai daraja, mai kima. Duk mutumin da yake so je ƙara imani da tsoron Allah ya je ɗakin Allah, sunsa ɗakin Allah. Ko da a gaban ka za ga ana gyara shi, ana sa masa siminti, ana sa wani bulo, ana kaza, amma wurin ɗakin Allah ne na asali. Nan daidai ɗakin Allah sai ne zuwa ga sama ta ɗaya, Baitul Izza. Daga Baitul Izza shi ma sai ne zuwa sama ta bakwai, Baitul Ma'mur. Nan ne inda mala'iku 70,000 suke shiga, ba sa sake da na gobe kiyama. Lokacin da Allah ya sauko da Alqur'ani a watan azumi a Lailatul Qadari, daga saman bakwai ya sauko a sama ta ɗaya, Baitul Izza, a nan ya tsaya. Sannan aka dinga sauko shi zuwa duniya, aya bayan aya, sura bayan sura, a gwargwadon me yake faruwa a zamanin ma'aikin sallam. Idan an tambaye shi wata tambaya, sai aya ta sauko daga sama ta ɗaya sai ta bashi amsa. Wani abu ya abku, sai Qur'ani ya zo bayani. An sallam hankalinsa ya tashi, ya wazi ba a karɓa ba, sai a bashi kisoshin annabawa daga sama ta ɗaya a shekara 23. To haka lalle ɗakin Allah, yanzu malaman ilimin, masu ilimin geography sun tabbatar cewa tsakiyar duniya gaba ita ce Maka. Kuma guri ne wanda ke cikin fako, biwadin ghairi dhi zar'in inda baitakal muharram. Wadi ne a cikin fako yake, yayi ƙasa ƙasa. Yasa da lokacin da aka yi ruwa sai ruwa ya kwanta a ɗakin Allah. Akwai lokacin da aka yi ruwa, mamakon ruwa ya zo ya wuce jikin Ka'aba, har ya wuce wajen Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad ya faɗo ya fito, ruwa ya tafi da shi ya gangara can wajen Masfala, aka je aka tsanto shi a can. Ikon Allah. To Allah tabaraka ta'ala mai iko ne a bisa komai, yana sanya abin da ya ga dama. Fadin sa wanda khalau kana amina, duk wanda ya shiga wannan daki ya samu aminci. Allah ka ba mu wannan aminci. Malamai suka ce Allah ya haramta Maka idza dakhalahu al-khaifu ya'manu min kulli su, cewa idan matsaurace shiga ɗakin Allah ya samu amintuwa da kwanciyar hankali daga duk wani sharri. Hassan al-Basri yake cewa da waninsa, kana rajulu yaqtul, sai ka tadda mutum ya kashe wani, fa yadau fi unuqihi sufatan, sai ya sanya wata fata ko kuma sufi ko kuma a ce kamar buzu a wuyansa, sai ya shiga ɗakin Allah, sai ya ga ɗan mutumin da ya kashe masa baba, shi ma ɗan Ya ga mutumin da ya kashe masa mahaifi a ɗakin Allah, ba zai masa komai ba. Wa man dakhala kana amina. A yaushe ake wannan? A zamanin jahiliya, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tabbatar da wannan. Allah ya sa suka tabbatar. Fi sa wasu malamai suke cewa abin da ake nufi da wannan, annaha, wato wannan ayar, khabar ce bi ma'anar amr, labari ne amma umarni ake. Ai ka anna Allah ya kul, kamar Allah cewa: aminu ayyuhan nas man dakhala al-harama wala tata'arradu lahu bisu. Ya ku mutanen Makka, duk mutumin da ya shiga wannan gari naku, ku amintar da shi, ku ba shi aminci, kada ku cuce shi, kada a cuce shi ta hanyar kasuwanci, kada a tsawala masa farashi, kada a masa wayo a sace kuɗinsa, kada a masa zamba cikin aminci, kada a masa 419, kamar da Allah ke cewa: fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wato wanda ya shiga aikin haji, fala rafatha, ba zai rafasu ba, ba zai yasasshen magana ba, ba zai fasikanci ba, ba zai mujadala ba. Bi ma'ana ay taraffaqu, wato mutum ya ba a hankali a garin Makka. La tarfusu, kada ku yi wannan aiki, kada ku yi rafasu, kada ku yi fasikanci, kada ku yi jidali. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi ikhbarun anil hal, ana ba da labari na game da yanayin garin Makka ta tsarin shari'a. Bi ma'ana kana kullu man jarra jariratan fil jahiliya, a daman jahiliya, duk mutumin da ya wani laifi a zaman jahiliya, thumma ada bil baiti, sai shiga ɗakin Allah, lam yakun ma'khuzan biha, ba za a kama shi da wannan laifi ba. Wasu malamai suka ce inna man dakhalahu, duk mutumin da shiga ɗakin Allah, kana amin, ya samu amintuwa, ay amnan min azabillah, wato Allah zai kare shi daga azabarsa. Amma wannan magana mai rauni ce, saboda da a ce wanda ya shiga ɗakin Allah zai samu amintuwa daga azabar Ubangiji, su Abu Lahabi da sauran sanadidu Quraishin, manya manyan Quraishawa, da sun tsira. To amma kasance su a Makka bai musu amfani ba. Abin da ake nufi a nan, wa man dakhalahu kana amina, zai samu al'amnu wal aman, peace and tranquility, zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗi, duk da cewa za a yi samun saɓanin haka. Jumhurin malamai suka tafi akan cewa, kamar da Imam Al-Qurtubi ya rawaito daga Ibn Al-Arabi, cewa lallai za a iya tabbatar da hukunci, kisasi ko haddi na Ubangiji a ɗakin Allah. Wannan bittifaq ulama. A sallam ya sa an kashe Ibnu Khatal, daga wanda suke zagin ma'aikin sallam, ya zagi ma'aikin sallam zagin na rashin mutunci. Da aka buɗe Fatu Makka, an sallam ce a samu su, sai mutumin ne ya zo riƙe astarar Ka'aba, ya riƙe wato rigar Ka'aba. Da duk mutumin da riƙe rigar Ka'aba ya tsira. Aga an sallam ai an gan shi ya riƙe rigar Ka'aba, ya ce faqtuluhu, kashe shi. Sau da ya taba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko mai riƙe ba za a bashi ba, dan ya zama darasi ga kowa. To amma idan mutum ya yi laifi ya shigo ɗakin Allah, malamai sun sami ittifaqiya la yuta'arrad lahu, ba za a kama shi da wani laifi a masa hukunci a wannan guri ba, amma sai ce sai a fitar da shi. Aka samu saɓani ta kaka za a fitar da shi, da ƙarfi ko ba da ƙarfi ba. Wasu malamai suka ce a daina masa magana, kada a sai masa da ruwa, kada a sai masa da abinci, kada wani ya kula shi har sai ya gaji, yunwa ta matsa masa, dole ya fito. In ya fito, bayan ya fito daga cikin ɗakin Allah, sai a cafke shi, sai a masa wannan hukunci. Fa garin Makka, Makkatu haramun wa laha hurmatuha. Garin Makka gari ne mai haramci, akwai abin da bai halatta ka aikata ba, akwai abin da ya halatta ka aikata. Ana ninninka lada. Idan kai niyyar aikin lada ba kai ba, za a baka lada guda biyu. Kalli aikin lada mal, in kai za a ninninka maka shi. Idan kai niyyar zunubi ba kai ba, za a baka zunubin, saboda gurin babu wasa a ciki. Idan mutum ya ce yana ɗakin Allah, bara ya je ya fito garin Makka ya yi kallo, kallo me za ka yi? Kar ka san me ka faɗa ranka. Ko ya ce bara ya je ya sata, ya sato wayar jama'a, ko ya je wajen mai sayar da kaya, suna da guraren sai da ake awa 1 riyal, 1 naira. Allah shirya ƙasar mu Nigeria, Allah gyara mana ƙasar nan, Allah dawo mana kayayyaki ga an sa 1 riyal, 1 naira, 2 naira, 10 naira. Suna da gurin har yanzu 5 riyals, 10 riyals, 20 riyals. Ka shiga ka fito da abin da za ka fito. To akwai irin da akwai wata kasuwanta, wato rumbun dukiya, a ƙasa take, underground market, hawa uku a ƙasa. Mutanen mu ba inda suke zuwa, ana sallar tarawih suna rumbun dukiya. An zo aikin haji, suna rumbun dukiya a kwaso. Lokacin kilo ɗin mutanen Najeriya kilo 50 ake basu, kilo 50. Don sai ka ga mutum malam ya je da wannan niyyar. Mutanenmu an sa hijabi da niƙabi, an wawaro an sa a cikin riga, ba tsoron Allah. Ko a sa kaya a cikin jaka ba a gani ba, a fito ka sai abu ɗaya ka fito da kaya 10. Haga wannan zunubi ne babba, Allah ke shin. Sau daga cikin falalar hurma ta ɗakin Allah, Allah ce man dakhalahu kana amina. Farko zaka samu aminci a wannan guri. Abu na biyu, mutum da ya samu samun daraja, kamar da Allah ke cewa a cikin Alkur'ani, ya ce wa mai rufihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Duk wanda ya nufaci ɗakin Allah bi zulmin, wato da zalunci. Mai zalunci? Ya cuci wani ko ya cuci kansa, ko da nesa ya cuci Allah tabaraka wa ta'ala, ba zai cuci Allah ba. Bi ilhadin, da abin da zai kauce wa gaskiya zuwa ga bata, nuziqhu, za mu ɗanɗana masa azabin alim. To ga Allah ya kare ɗakin nan cewa lallai in ka je ka san me za ka yi, ba guri ne na wasa ba, guri ne unique. Allah ce falyabudu rabb hadha albayt, lalle su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ciyar da su daga mai ju'. Larabawan nan ba sa noma shinkafa, ba sa noma dawa, ba alkama. Wata shekarar ma da ya yi ruwan, idan an yi ruwa sau ɗaya, masha Allah, ruwa ya sauka, masha Allah. Amma Allah ba su abinci. Wa amanahu min al-khawfi, ba wani garin da zai zo ya musu ya yaƙe su. Kai, garin Makka da Madina shine garin da ba a masa mulkin mallaka ba. Duk da cewa daular Turkawa suna cewa sun mallaki Makka da Madina, amma hakikanin gaskiya ba su mallaka ba. Sun turo dai soja ya zauna a garin ya ba da hukunci, amma ba ta hanyar kai yaƙi ba. Su kuma daular Saudiya suna cewa kwata-kwata ba a mallake su ba. Tsohon rikici ne wanda suke faɗa hanyar suna faɗa cewa ba a mallake su ba. To amma ba mutumin da ya zo mallaki ɗakin Allah, kafiri ya zo ɗaki ya mallaki ɗakin Allah, Allah ya hana. Kisa wannan al'amru ɗin akwai wanda yake hissi da ma'anawi. Abraha lokacin da ya taso, Allah ya hallaka shi. Allah ya hallaka Abrahata. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. To duk arran da ya zo ba a gani a yanzu Turawa da suka mallaki ƙasar Kuwait da Iraq, Turawan Ingila, me yasa ba su ƙaraso Maka da Madina ba? Turawan sun zo Jidda, me yasa ba zo Maka da Madina ba? Allah ya hana su. Ko ba imanin musulman Makan ba ne, ba addinin su ba ne, ba yadda suka riƙe addini ba ne Allah ya sa ya kare ka da su. A'a, Allah ne kare wajen sa. Yanzu me yasa America take shakkar Saudiya? Ai saboda kada rikicin ya haɗe gaba ɗaya, ya game gaba ɗaya. Yanzu ba mai shiga wa America hanci ya fito in ba 'yan Saudiya ba. Sau tsoro take ta taɓa garin nan kare zama yaƙin duniya gaba ɗaya na musulunci da kiristi, kuma ba so ake ba. Kowa ya ɗanɗana zaƙi, ya ɗanɗana hutu, abin da ake so a kenan. A dinga cuta 'yan Afirka, ana aiko musu cuta, an ce wata cuta ta fito. Allah ya wannan cuta. Cuta ce mai kamar mura mal. Nan da ta ɗauki mutane kwana 8 9 sun tafi. Allah ka mana afuwa. To saboda ka Allah ya kare wannan gari. Wa amana min khawf, ba su da tsoro. To amma za ka ga cewa wani sa'in ana samun matsaloli kala-kala wanda za mu ambace su insha Allah. Allah tabaraka ta'ala ke ba mu labari daga cikin irin wannan albarka da sayan wannan gari, ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Shin ba makkana musu, mun ba su mulki a wannan gari ba ne, garin Makka? Yujba ilayhi thamaratu kulli shay, ana kawo fruits, ɗayan itatuwa na ko ina da ko ina ana kawo shi garin Makka. Abinda za a yi kilomita 2000, 3000, 5000 za a kawo shi garin, za su ci larabawan nan. Balaraban Saudiya ba abinda yake so ba zai samu ba. Tun da musulunci ya zo da ako da ma'aikin sallam aka fara samun alkhairi a wannan gari. Masarautu da suka mamaye su, suka fi ƙarfin su, daular Roma da Farisa, Allah ya sa musulunci ci dungumin su ya gama da su. Alkhairan da suke can suka shigo saboda wannan addu'a da wannan kariya ta Ubangiji. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya to hadisi mai lamba 313, Imam Muslim hadisi mai lamba 353, Hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya da a gare su da baban da ɗan. An sallam ke cewa inna hadha albalada haramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard wa huwa haramun. Wannan gari na Makka Allah ya haramta shi tun lokacin da Allah ya sammai da ƙasai. Ba komai zaka aikata a cikinsa ba. Kuma wannan haramcin ya tafi zuwa tashin alkiyama. Sannan Allah bai halatta yaƙi a cikinsa ba ga kowane mutum kafin ma'aikin sallam. Amma an sanar ce Allah ya halatta masa sa'a ɗaya daga ciki, awa ɗaya, shi lokacin da aka buɗe maka. Da aka zo ƙofar da Allah ya ba da dama a shiga, an sallam ya ce Khalid bin Walid ya shiga ta wannan ɓangaren. Akwai Ikrima bin Abi Jahl da dakarun suka yaƙi Khalid bin Walid, ya raraka su, aka kashe wasu daga ciki. Amma a garin Makka ne. An sallam Allah ya halatta masa wannan yaƙin, sannan aka goge kuma wannan halacci. Fa huwa haramun, haramun ne a wannan ɗakin Allah a samu irin wannan ayyuka ila yawmil qiyama. Wannan gari ba a cire kaya, sa ka kaya a garin ka cire. Sannan ba a ganin abun farauta a bi shi dan a kama shi. Sannan idan mutum ya ga tsintuwa ba ya ɗauka, sai dai dan ya sanar. Kana tafiya ka ga sarƙar daham katuwa a ƙasa, kada ka ɗauka ka sa aljihu, akul kai haram. Ka ɗauka ka je akwai inda ake cikiyar, wato abu in sun bata kusa da harami akwai sun yi wannan gidan, ka ba su ga abin da ka gani ka tafiya ka, ka sauke. In su ba su bayar ba, kai ka fita. Sannan ba a cire ciyayinsa. Abbas bin Abu Talib ya ce illa al-idkhir, an sace illa al-idkhir. Idkhir suna amfani da ita wajen gini da wajen bawa dabbobi abinci da makamantansu. Asalin yake cewa la yahillu li ahadin an yahmila bi Makkah silah, bai halatta ga mutum bai ɗauki makami a Makka. Amma wanda ya ce ai yanzu ya ga akwai makami a Makka, akwai bindiga, akwai masha Allah. Lalura ce abubuwan suka canza. Amma da a ce an riƙe wannan dokoki, da ba a buƙata a riƙe makami. Saboda ka duk mutumin da ya zo da makami ya kisa a garin Makka, kar ka ce ah ai Allah ya ce ba za a yi ba. Ku abin ya kasance an samu karamita masu ra'ayin shi'anci suka zo suka yi ɓanna a ɗakin Allah, suka kashe alhazai masu ɗimbin yawa, suka dinga tura maza da mata alhazai a cikin rijiyar Zamzam, suka sace Hajar al-Aswad suka tafi da shi kai da shekara wajen 20 a wajensu. Su waye su? Suna da musulunci, sai Allah ya ba su. Hajjaj bin Yusuf ya kawo hari garin Makka, ya dinga jifan Makka da manjaniq da duwar wasu, har sai da duwar wasu suka faffasa jikin Ka'aba. Waye shi? Yana da musulunci. To amma babbar amincin da Allah ya yi wa garin Makka shine kafiri wanda ba abin addinin su, Allah ba zai ba shi dama ba. Abarhata ya zo Allah ya hana shi. To amma ɗaya Allah zai bari, shine ƙarshen zamani, shine mutumin da zai zo da garin Habasha, wanda shine zai ɗaiɗai da garin Makka, ya ɗaiɗai da jikin Ka'aba. Mai sangaralin kafa, gashinsa kamar aya aya baki, ba Habashi. Idan an ya rusa Ka'aba ba za a sake gina ta ba. Alama ce ta tashin alkiyama, kisa Allah bashi. Amma yanzu musulmi zai iya zuwa ya banna, amma arne ya zo ya banna, Allah bai bashi iko ba ila qiyam sa'a ta tashi. Qawlu fanin sa inna Ibrahima harrama Makka. Wannan hadisin ingantacce. Abubuwa guda uku suka haramta Makka. Allah ya haramta Makka, Annabi Ibrahim yayi, Annabi sallam shi ma yayi. Kaga daraja kan daraja. Yasa a wajen fifita garuruwa wani suke cewa Makka ta fi Madina. To da Allah shi ya zaɓe ta. Annabi sallam ya fi son garin Makka har sai da Allah ya cire san da yake wa Makka aka kai shi garin ina? Garin Madina. Amma ya fi son Makka. Wasu cikin sabbai hakuka suke saboda rashin Makka, sun bar garin Makka. Kuma yanzu ba cewa nake abin daidai ba ne, amma dai za ka ga alhazamu in sun je garin Makka sun fi samun hutu yadda ka san a Kano haka suke a garin Makka. A Kano akwai wani layi in ka shiga da ka san a ina kake a fage. Amma abuwa. Amma Madina ba a son zama. Madina yadda ka san Nasarawa haka take, babu yan talla, babu yan sai da gida, babu yan sai da gari, kawai kowa na gidansa. Kisa dan umara yana zuwa gama umarsa ya bar garin Madina. Allah Allah suke sun zo Madina su gama kwanakinsu a Madina su koma ina? Makka ko Jidda. To Makka Allah sun ya mata albarka sosai. Amma idan kana so ka samu rangwame wajen sayan kayayyaki, Da sauƙi wajen mu'amala ka samu garin Madina. Allah kai mu ce mu mutu can. Ya zo a cikin hadisi, hadisin Abi Shuraih Al-Adawi, Allah ya kaida a gare shi, ya cewa nace da Amr bin Sa'id lokacin da ke shirya yaƙi da tawaga za a kai hari garin Makka, nace kai mun izini ya kai ayyuhal amir, ya wannan shugaba, zan baka labari wanda sai ma'aiki sallam wanda na gani a lokacin da aka buɗe garin Makka da kwana ɗaya. Ya ce kunne na sun ji, ido na ya gani. Hakika na sallam ya gode Allah, ya yabe shi. Sai na ce inna makkata harramaha Allah, Allah ya haramta garin Makka, kuma bai haramta wa mutane ba su haramta garin Makka ba. Bai halatta garin mutum ba wanda imani da Allah da ranar ƙarshe ya zubar da jini a ciki. To duk mutumin da ya zo zubar da jini a garin Makka bai imani da Allah da manzansa ba. Wannan karamitawa da suka kashe musulmi alhazai kai bambancin aƙida, tabbas ba su imani da Allah da manzansa ba. Haka duk wanda zai ɗauki makami, musulmi ya ɗauki makami a ɗakin Allah yanzu, ko da na siyasa ne, ko da na ɓangaren wani abu ne, ina maka ɗakin Allah? Ya za a yi hukuma ta maka laifi ka je ɗakin Allah kama jama'a? Ka tabbata wajen hukuma mana. Lokacin da wasu masu ra'ayin irin su Bin Laden da wasu abubuwa, ina jin 1973 aka yi rikicin wani sati 3, suka zauna suka kama garin Makka, cikin ɗakin Allah suka kama. Irin wannan ba daidai ba ne. Suna so canza system ɗin gwamnati, amma sai su zo ɗakin Allah. Ba ruwan ɗakin Allah, ɗakin Allah ibada ake. Suka yi institution ɗin ibada da ake a ciki, suka hana ibada a ciki. Ba kiran sallah, ba sallah, su ne kaɗai suke yi. Mutanen gari ba su shigo ba, ba dawafi, ba umara. Subhanallah. A duk mutumin da ya wannan ya kawo makamin zubar da jini a ɗakin Allah, bai imani da Allah da manzansa ba. Ko da wannan gari a ɗakin Allah lallai ba a cire bishiya. Duk mutumin da ya zo zai yaƙi mutane, ku ce masa inna Allah adina rasuli, Allah ya ba da izini ga manzansa kadai, walam ya'zan lakum, ku bai halatta muku ba. Wa innama adina li fiha sa'atun min nahariha, Allah ba sallam damar ya zubar da jini ko ya yaƙi a wannan gari awa ɗaya daga ciki. Kuma wannan gari alfarmarsa da haramtawa da aka yi ya dawo kamar yadda yake tuntuni har zuwa tashin alkiyama. Tarkin abin da mu karanta a yau har ila yau, wanda malamai suka faɗa cewa ko da ka zo garin Makka an sace wayarka, an sace ma kuɗi, bacin Allah ya ce me? Aminan hudan linnas, huda ce ga mutane, mubarakan, mai albarka, duk wani alkhairi akwai shi. Amma ai mutum sai ya je wannan garin ya samu saɓanin haka, ya je fara zazzaɓi, ya fara rashin lafiya, wannan kaddara ce ta Ubangiji. Kuma duk abin da ya same ka na ibtila'i, kafara ce na zunubai bi idnillah. Idan kuɗi aka sace maka, kana cikin amintuwa tabbas, tunda ba a zubar da ranka ba. To akwai lokacin da aka sa bom, Iran ta taba sa bom a garin Makka, bom ɗin ya fashe a jikin gadawansu, suka mutu. Nan suka mutu. Lokacin da ake rikici tsakanin 'yan Iran da Saudiya, suka zo da kayan haɗa bom ɗin a cikin akwatunan su na aikin haji, aka hahaɗa, bom ya tashi. Ba ga irin wannan babu daɗi. To suna su bayyana wa duniya halin da suke ciki, amma ko sai an sa bom an kashe wasu, ba mu haɗi, ba haɗi. To in ka zo garin Makka kaga abin da ba shi da amintuwa gare ka, bacin gari ne mai albarka, gari ne amintacce, ka sani jarabawa ce Allah maka. Amma ba zai fitar da garin daga samun aminci ba. Falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ya ba su amintuwa daga tsoro. Kada ka ce garin ne ya zama abin tsoro. A'a, babu gari mai aminci kamar garin Makka. In ka ji jiniya, wi wi wi, ba bom aka yi ba, ba harbi aka yi ba, kuma ba mara lafiya za a ɗauka. Ka je New York ka gani, ka je Texas ka gani, ka je California ka je, na ka ji wi wi wi, mafi yawa an ka ji harbi ne. Ba wani garin da yake da aminci. Turawa masu aiki sun tabbatar da wannan. Gari amintacce, hankalinka a kwance. Kai, wanda ya je aikin haji shekara 30 ya san lokacin da ɗakin da ake sai da daham, gwal, kawai labule za a sanya masa a gice shi a tafi sallah.
Mutumin ya shiga yana cikin masallaci ba kowa a wajen, wanda wallahi za a shiga a ɗauka abu ba wanda ya gani. Sai da 'yan Najeriya suka fara ɓanna, Allah shi su suka koya masa hankali tukunna. Shi za a ga mai gwal ya fito ya rufe kantinsa. Amma da bari suke kawai, Allah zai kula musu da kansu, labule kawai. To yi sa ce in ka ga makami wani abu ne jawo, in ga ɗan sanda da makami wani abu ne canza. Kwanakin bayan lokacin da wani zai wawuro liman, ko ya gan shi a wannan media, amfanin kyamara kuma kenan, hada dabarar sa da noke wiwi mai dabarar nan aka cafko shi, shiga zai cafko liman. Liman mai maka a kai me za ka cafko liman? To liman da Allah ya sa shi bai san ma me ake ba. Kai ya ce da huɗu ba su malam bai san me ake ba, Allah kare shi. Kuma ba tun yanzu ake waburan liman ba. Shi sa in ka ga liman yadda ka san sarki haka ke towa, dakarun yan sanda gaba da baya. Da ana gaisa da liman su dai a gaisa da su shirayin a gaisa da su. To saboda gaisawar wani sai mugunta, wani sai rubutu a hannunsa, rubuta wata aya ko na abu ko na dabaru, yana kama shi ya samu abin da ya samu, in ma ya nakasa shi ko kuma ya ja wani abu ya tabarruki da jikinsa, wal azbillah. Ke suka hana gaisawa, ba da kuwa sai gaisa sai sa'a. Duk wanda ya tsaya don a gaisa da shi sai su ki a gaisa, sai wanda bai san ma za a gaisa da shi ba sai a gaisa da shi. Qawlu faɗin sa lokaci ya tafi, walillahi ala nasi hajjul bait. Ana magana akan Makka. Daga cikin abubuwan da ake samu a garin Makka, alhajj, aikin haji. Wannan aya ce take magana akan wato wajabcin aikin haji. Allah ka ba mu dama mu je aikin haji. Wanda bai je Allah ka bashi iko, wanda ya je Allah ka bashi zuwa bayan zuwa har ya mutu. Faɗin sa Allah ya ɗaura aikin haji, ya wajabta aikin haji alal nas akan mutane, aljanu da mutane. Amma ya ce man istata ilayhi sabil, duk wanda ya sami iko. Sabilan malamai suka ce sabil shine ka samu guzuri, ka samu abin hawa. Wani suka ce ka samu lafiya, in kana da lafiya shine ka samu sabilan. Wani suka ce sabilan bi ma'ana attaqa, ƙarfin jiki, lusul il hajji, dan zuwa aikin haji. Amma kaulin fi inganci shine ka hada wannan abubuwan gabaki ɗaya. Na farko ka samu abin hawa, sannan ka samu guzuri, kar ka dogara da wani a can. Ka samu lafiya, kar ka je a ɗauke ka a keken turawa baka da lafiya ka ce zaka je aikin haji. Sannan ƙarfin jiki zaka iya da karfinka da jikinka, ba yi maka za a yi ba. Sannan al'amnu fi tariq, hanyar da zaka je aikin haji akwai amintuwa, babu yaki. Allah kiyaye a ce Sudan su fara yaki da Misira, ko Southern Sudan da Northern Sudan su fara yaki, ko jirgin ta nan zai bi, haka babu jirgi kenan, ba tafiya aikin haji. Ko kwalara ta fito a hanya, ko a garin, ko a Nigeria, ko a can, ba dama ka je. Sannan idan mace tana buƙatar muharrami, mahram, idan an samu wannan, mace inda ta tabbas ta samu muharraminta. Bai halatta ka tura matarka da abokinka ba, haɗari ne babba. Ka ba a ba da amanan mata, ko ana bayarwa, ko kuɗi ba a bayarwa. Sai shaɗan ya zo ce ka kana da buƙata, kuma nan da wata 2 za ka samu kuɗi, ɗan shiga kaɗan, ka dinga shiga kenan sai ya ƙare. Sai da Allah yi, in ma wancan da kake jira wata 2 ya zo ko ba zai zo ba. Fadin tabaraka wa ta'ala, wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Malamai suka bayani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama ka je aikin haji. To amma mutumin da yake zuwa, na shara minti 2, na'am, mutumin da yake zuwa da wayo, akwai mutanen da Allah ba su dama su je aikin haji sai yake zuwa. Akwai wanda ke fakewa ke cewa tsoron jirgi ke ji, in ya shiga jirgi sai ji kamar zai mutu. Wani zai ji amai yake ji, jiri, juwa, daga shi ya haramta wa kansa. Amma in babu wannan uzurin, malam tafi aikin haji, kar ka damu. In ka je aikin haji za ka samu biyan buƙata, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, ko za ka samu cin nasara a rayuwarka. To da in ka kauce ka ki zuwa, mutum ya fada inda ba a so. Game da wannan aya, Imam Ibn Abbas yake faɗa da Mujahid da wasu daga cikin malamai, aiwa man jahida faridatul hajji faqad kafara wallahu ghaniyun anhu. Duk mutumin da yayi inkarin farlancin aikin haji, ya ce ba farilla bace, to hakika ya kafirta, kuma bai samu biyan buƙata ba, kuma Allah baya buƙatar ma ibadarsa.
To Allah ganiyun ne anil alamin gaba ki. To lallai mutum ya ƙoƙari ya je aikin haji in Allah ba shi iko, in kuma Allah bai ba shi iko bai ta addu'a har sai Allah ba shi iko. Anan za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.